A mutanen jihar Katsina, Allah ya kawo mu ranar da muka cika kwana 100 a cikin rayuwar wannan gwamnati wadda muka yi, wadda mutanen jihar Katsina suka fito suka zaɓa domin kyakkyawan zato da suke da ita na kyakkyawan shugabanci, wanda nake son in amfani da wannan damar in gaya ma mutane na shirya cewa zan yi ma Katsinawa da Daurawa bayani na abubuwan da muka iya yi cikin wa'annan kwanaki 100 da Allah ya bamu shugabancin nan. Mutane da yawa sun maida shi al'ada a yi buki na kwana 100 a gwamnatocin da suke kafuwa. Ba bukin ne ya shiga gabana ba, amma abin da ya dame ni shine akwai haƙƙi ga mutanen Katsina mu riƙa yi masu bayanin abubuwan da muke ciki daga lokaci zuwa lokaci, wanda na ga kwana 100n nan ya isa lokacin da ya yi ma mutanen jihar Katsina bayani na abin da muka iya yi da kuma abin da ba mu iya yi ba, da kuma matsaloli da kuma abubuwan da muka yi niyyar yi da kuma wanda muke yi a cikin wannan lokacin. Na tabbatar ma mutane cewa mun shirya cewa za mu yi abin da ya dace wajen zayyana ma al'umma abin da suke ciki da abin da dukiyarsu take ciki da abin da ake yi da dukiyarsu. Kuma duk wani abu da muke yi, tsari ne muke ginawa wanda muke ganin in muka gina shi, muka kafa shi, to wannan tsarin shi ne zai kawo mana inganci ga abin da muke son mu aiwatar a matsayinmu na gwamnati. Wannan dalilin ne ya sa cikin kwana 100n nan na wannan administration namu, daga radda muka fara, mun kafa kwamitoci wa'anda suka kai kusan 20 wa'anda suke ɗauke da ƙudurorin bincike ko gano wasu abubuwa da kafa wasu abubuwa da za su kawo ci gaba da tsare-tsaren da za su kawo ci gaba ga al'ummar jihar Katsina. Kuma kamar yadda kuka sani, kafin mu hau gwamnati mun yi tsari na yadda za mu tahiyar da gwamnati da tsare-tsaren da muka hito da su, wanda muke cewa strategic policy na Building Your Future Project. Da muka gama muka hau gwamnati, mun kira mutanen Katsina wa'anda suke da ƙwarewa a fannoni kala-kala na rayuwa wajen mutum 200, muka ce su je su ƙara diba wannan kundin, abin da suka ganin babu su ƙara mana, dubarar da suka ga mun shirya wadda suke ganin tana da gurguwar ƙafa su gyara ta, domin ya zamana mutane sun sa hannun jarinsu cikin tsarin da muka shirya. Wanda sun yi, kuma mun yi launching ɗin wannan program, Harmonized Blueprint ɗin. Kuma duk wa'anda muka ba aiki a gwamnatinmu, mun ba su wannan tsarin na cewa su tahiyar da kasafin kuɗin wuraren da suke shugabanta akan wannan tsarin da muka kafa na kawo ma mutanen jihar Katsina ci gaba da kuma hannun jarin da mutanen jihar Katsina suka sa a ciki domin ganin an yi abin da ya dace. Mun ɗauki matakai da yawa lokacin da muka hau gwamnati. Wasu matakan sun ma wasu daɗi, wasu ba su yi masu ba. Amma ba mun yi ba ne ba domin musguna ma wani, mun yi ne domin yadda za mu kafa foundation mai kyau a jihar Katsina na gudanar da shugabancinta ko da bayan mun bar gwamnati. Kuma abubuwan da muka yi sun haɗa da yadda muka ga cewa mun kalli ma'aikatan gwamnati da departments ɗin da ke gwamnati, mun shirya tsare-tsaren abin da kowane department da ministry za ta yi daidai, ta tsaya inda aikinta ya tsaya, don kada wata ta riƙa shiga cikin aikin wata, kada kuma mu riƙa samun duplication na ayyuka. Wannan dalilin ne ya sa muka yi mandate mapping. Kuma bayan mun gama, muka yi adjusting ɗin departments ɗin. Mun rushe wajen department guda 10, Mun mai da wasu a ministries inda ya kamata a ce suna can. Wasu kuma mun gyara masu abubuwan da ya kamata. Sannan mun kirkiro da ministries guda biyu a cikin wannan jiha tamu, da ta tsaro da ta ilimi mai zurfi. Sannan mun tura ƙudurori a majalisa. Ƙudurorin nan da muka tura sun haɗa da na wani board na gudanarwa na manya-manyan ayyuka da ake gudanarwa a jihar Katsina domin a tabbatar da an yi abin da ya dace. Kuma mun nemo mutane da suke da ilimi da ƙwarewa a fannoni domin su jagoranci wannan board ɗin. Kuma mun nemo masana ilimin economy na jihar Katsina domin su shiga cikin wannan board ɗin. Kwanan nan za mu sanar da sunayen members na board ɗin da kuma waɗanda za su shugabanci aikinta na yau da kullum ita board ɗin. Akwai kuma hukuma da muka ƙirƙiro ta asset management, wadda za ta kula da ƙaddarorin gwamnati da gyaransu da kula da su da tsare mutuncinsu. Kuma mun aika da shi ma mun ƙirƙiro da hukuma ta Irrigation Authority, wadda bill ɗin ita ma yana gaban majalisa, wanda za ta zama na aikinta kawai akan maganar harkar noman rani. Kuma akwai blueprint da muka sa a yi mana master plan na irrigation, wanda shi ma zai ɗauki wajen wata 8 ko 6 kafin a gama shi. Wannan hukumar ita za ta kula da wannan master plan ɗin da kuma tabbatar da an tafiyar da al'amuran yadda ya dace, domin mu rage zaman banza da kuma farfaɗo da arzikin mutanen jihar Katsina, ba mu riƙa yin noma na wata 3 ko 4 ba daga nan ta ƙare. Akwai hukuma da na ce ta ƙanana da matsakaitan masana'antu, wanda za mu diba sabbi da wa'anda ke ci gaba da sana'arsu na yadda za mu yi mu tallafa musu, mu rage zaman banza da ba su jari da horar da su, wanda ita ma nan doka tana gaban majalisa. Sun tabbatar man zuwa gobe za su kawo man ita domin mu sa mata hannu. Akwai dokar da muka tura ta Community Watch Corps, ita ma tana cikin wadda za mu sa ma hannu yanzu insha Allahu bayan na gama wannan jawabi. Kuma mun yi ƙoƙarin wa'annan sabbin MDAs da muka ƙirƙiro, ba tare da an ƙara kashe kuɗaɗe da yawa ba, za mu diba mu ga ma'aikatan da suka dace da wa'annan wuraren, mu posting ɗinsu yadda ya kamata, daidai da irin buƙatunsu da iliminsu. Sannan kuma ko ma'aikatan gwamnati, gaps ɗin da ke akwai, muna nan muna staff audit, za mu fahimci wane wuri ne ke bai da kaza, bai da kaza, ina da ke da kaza da kaza, ina ke buƙata a ƙara mai kaza da kaza. Mu ɗauki ma'aikata daidai buƙatun gwamnati kuma daidai irin ilimin da ake son a famu domin tafiyar da aikin gwamnatin yadda ya kamata. Kamar yadda na faɗa, mun ba da ƙananan hukumomi dama sun sayi abinci buhu 36,100 wanda aka raba mazaɓu 301 da 61, buhu ɗari ɗari. Kuma yanzu cikin effort ɗin da federal government take yi na ba da tallafi ga mutane masu rauni na abinci, mun anshi 2 billion daga gwamnatin tarayya cikin 5 billion da gwamnatin tarayya ta alƙawalin za ta ba jihohi, wanda kashi 52 cikin wannan kuɗin gwamnatin tarayya ne ta ba da shi gudunmuwa ga jihohi, kashi 48 kuma bashi ne wanda jihohi za su biya cikin wata 12 cikin kuɗaɗen da ake ba su. To yanzu dai a jihar Katsina mun anshi 2 billion, kuma wannan 2 billion da muka karɓa mun ƙara 100 million a ciki, an sayi buhu 40,000 da wahalar kai shi inda ya kamata a kai shi, kuma an ƙaddamar da rabon shi a Kankara wanda deputy governor ya, kuma sauran za a ci gaba da yi. Sannan akwai tsari da muka hito da shi wanda za mu tallafa ma kuma wa'anda suke da gajiyayyun ƙarfi, mata da aka mutu aka bar su da 'ya'yaye, da jawarori da aka bar su da 'ya'ya, da tsofaffi a ƙauyukanmu wa'anda ba su da abincin yau da na gobe da masu taimaka musu. Shi ma mun yi tsari, za mu bi kowace local government Mun sanya wasu mutane suna shiga suna samo mu data ta irin wa'annan mutanen. Yanzu mun samu ta ƙaramar hukumar Katsina. Gobe da izinin Allah za mu gabatar da wa'annan tallafin ga mutum 4,019 a ƙaramar hukumar Katsina wa'anda suke da irin wannan buƙatar. Mun hiddo sunayensu da identity ɗinsu da unguwanninsu da inda suka fito. Gobe kowa zai tsaya gaban buhun shinkafa shi, mu bashi da tallafin kuɗin cefane da za mu raba musu da izinin Allah a stadium. A ɓangaren ilimi, za a gina makarantu 75 sabbi na jeka ka dawo a faɗin jihar Katsina, wanda aka tsari ne tsakanin World Bank da IDA da gwamnatin jihar Katsina, wanda yanzu haka mun biya 'yan kwangilai 2.2 billion wajen mobilization na 20% su fara aiki. Suna cikin wasu ayyukan da za mu ƙaddamar cikin wannan satin. Sannan hukumar SUBEB, wadda take kula da ƙanana da ƙananan makarantun firamare, ita ma an yi signing, mun yi approving na a bada aiki a makarantu 361, wasu a gina sabbi, wasu gyara ne, wasu kujeru za a saya, wasu toilet za a gina, wasu kuma borehole za a gina domin ɗalibai su riƙa samun ruwan sha a cikin makaranta. Kamar yadda na faɗa, a ɓangaren lafiya mun lura da cewa akwai ƙaranci na dialysis machine a jihar Katsina. Tun wanda marigayi Umaru Musa Yar'adua ya kafa a jihar Katsina, su ne ake amfani da su har yau. Cikinsu guda biyu ma sun lalace, biyu ke aiki. Mun je yau da safen nan mun ƙaddamar da wurin da za a yi na zamani na dialysis a Amadi Rimi General Hospital da ke Ɓatagarawa, wadda za a sanya machines guda 12 a wurin. Sannan a je Daura, a je Funtuwa, nan ma General Hospital ana can an fara ginin, shi ma za a sanya guda huɗu can domin a samu sauƙin mutanen da ke tahowa daga wancan lungun zuwa Katsina a yi musu wannan dialysis ɗin. Kuma za a yi shi da inganci da zamananci na abin da ya kamata a yi. Kamar yadda muka yi wa mutane alkawali, za mu gina makarantu guda uku, model schools, wanda za mu ɗauke su bisa cancanta domin mu ba ɗan talaka dama shi ma ya je makarantun da 'ya'yan manyan mutane da masu arziki ke zuwa suna samun ingantattun ilimi. Za mu yi jarabawa mu ɗauko yara daga ƙauyukan nan based on merit. Kuma muna son 'yan jarida ku sa idanu inda aka je aka ɗauko wani yaron da bai cancanta ba ga wanda ya cancanta, ku sa ido kuma ku sanar da mu. Za mu je mu laying foundation ɗin na hassasa ginin wa'annan makarantun insha Allah cikin wannan satin. A ɓangaren noma, kamar yadda na faɗa, bayan irrigation, shi kanshi noman babban tarnaƙin da yake samu shine rashin ilimin yadda za a yi aikin noman ga manoman da kuma yadda za a sarrafa aikin abin da aka noma domin a ƙara samun amfanar shi, value addition. Shi ma wannan ya sa muka je muka ziyarci makarantun gona da muke da su na da, kuma muke tunanin a cikin wannan kasafin kuɗin za mu ga yadda za mu raya su, mu inganta su. Kuma yanzu maganar da ake, muna da ma'aikatan gona 72 ne duk faɗin jihar Katsina. Muna son mu ƙara su su zama 600 insha Allahu, domin ya zama na kowace mazaɓa akwai malamin gona wanda zai riƙa koya ma mutane dabarun noma da kuma amfani da iri ingantacce, da yadda za a yi amfani da takin zamani, da yadda za a sarrafa abin da aka noma domin a samu cikakken amfana ta wannan. Da wannan ne muka ƙarfafa wannan, za mu yi processing zones na wasu selected crops wanda zai taimaka wa mutane su zo su improving addition akan value ɗin abin da suke da shi domin samun nagartaccen abin da ya dace. Kamar yadda na yi wa mutanen jihar Katsina alƙawali cewa za mu ɗauki dukiyar Katsina Mu kashe ta domin mu ga Allah ya kawo mana ƙarshen tsaro a jihar Katsina. Cikin wannan alƙawalin da muka yi na kuma cewa za mu ɗauko yara daga inda suka fito, inda masifar ke damunsu, domin su kare mutuncin 'ya'yansu da jikokinsu da iyayensu. Shine dalilin da ya sa muka je frontline local governments, muka zaƙulo yara wajen 2,400 da wani abu, aka tantance. Yanzu an tantance wajen 1,500, suna nan ana horar da su. Su ma cikin sati mai hawa za mu tara mutane da wa'annan mutanen mai passing ɗinsu out. Ga kayayyakin da muka sai masu nan, ga baburan nan an jera su, motoci ana ta masu fenti, ana masu kariya, na Hilux guda 65 da za a sai masu, a babura 700, da sauran kayan aiki na security da kuma technology da muka yi mutane alkawali za mu yi deploying to curb insecurity. Shi ma ana nan an ba da kwangilar yin wa'annan al'amura, da kuma sauran abubuwan da ba zan zayyana a nan ba saboda harka ta tsaro. Kuma a kan su kansu harkar tsaron, mun yi partnering da UNDP a kan yadda za a tallafa ma wa'anda wannan bala'in ya sama. Don haka za mu yi pilot project a Jibiya wanda za a gina 'yan gidaje wa'anda za a dawo da wa'anda wannan harkar tsaron ta kore su daga muhallinsu, kuma a horar da su, a samu musu sana'o'i, kuma a ba su wa'annan gidajen su zauna. In Allah ya yarda, shi ma cikin satin nan za mu je mu kafa harsashen fara aikin insha Allah, da wanda za mu yi da UNDP. Kuma za a bi haka a diba other local governments, shi ma a ga abin da za a iya yi daidai arzikin da jihar take da shi. Ina kira ga al'ummar jihar Katsina mu ƙara haƙuri, mu ƙara juriya, mu ƙara ba da haɗin kai ga wannan gwamnati, domin mutum ajizi ne, muna iya yin kuskure, muna iya yin daidai, muna iya yin abin da bai dace ba. Don haka muna kira ga mutanen jihar Katsina, inda suka ga rauni a wurinmu su ba mu shawara abin da ya kamata mu yi, inda kuma aka ga muna yin daidai a taimaka mu, a ƙara mana ƙarfin gwiwa a kan abin da muke yi. Kuma ina amfani da wannan dama in yi godiya ga 'yan jarida na jihar Katsina da suke ba mu goyon baya da haɗin kai tun lokacin da muke har da kamfen har muka kai ga nasara, har yanzu da muke cikin gwamnati. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ga majalisar dokoki da ta dage cikin wannan ɗan ƙaramin lokaci da muka ba su dokokin nan, har sun dawo mana da guda uku, guda mun signing ɗinta, ga biyu yanzu za mu yi signing, da ta tsaro da ta hukuma wadda ta hukumar da muka ƙirƙiro ta KAGIS, wadda za ta kula da tasawirar gari da tsare-tsaren gine-gine da land title, abin nan wadda ake ce ma hukumar GIS ɗin. To insha Allah ita ma za mu sa ma doka hannu. Kuma yanzu haka maganar da muke yi, an yi setting committee da suke developing Katsina Master Plan, wanda zai kawo mana taswira ta garin Katsina, wadda tun wajen shekara 30 da ta wuce wannan taswirar ta yi expiring, domin mu ga mu ma mun zamanantar da garinmu da birninmu akan yadda ya dace. A harkar infrastructure, mun yi commissioning ɗin a company kamar guda biyu ko uku, har sun kawo proposal. Muna son mu creating Eastern Bypass saboda mu buɗe garin domin mu samu a modern city, kuma mu creating ɗin industrial area, mu creating ɗin power plant in the future plan na jihar mu insha Allah. Wannan project ɗin ita ma ta ta'allaka ne ga irin arziki da kuɗaɗen da jihar ta samu cikin wannan mulki da za mu yi na shekara 4 da jihar Katsina Allah ya ba mu damar yi. Kuma ina amfani da wannan dama in yi godiya ga abokanan aiki na wanda na san ina matsa musu ba dare ba rana, a yi ta aiki, a yi ta aiki. Alhamdulillah, suna ƙoƙari. Permanent secretaries ɗinmu kuma a ministries, ba mu yi zaɓen banza ba, mun yi zaɓen kirki, mutanen da suke Tsayawa suna yin aikin da ya dace. Kuma kamar yadda na ce, media team ɗinmu na gidan gwamnati ƙarƙashin DG Media, su ma suna ƙoƙari ƙwarai wajen projecting ɗin image ɗin gwamnatin jihar Katsina. Sarakunan gargajiya, malamai da suke ba da gudunmuwa, da sauran al'ummar jihar Katsina da suke ba mu gudunmuwa ta kowane fanni. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya maida mu gida lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin zuciya. Allah kuma ya ƙara mana tausayin talakawa. Allah kuma ya ƙara mana imani. Domin da shi ne za mu iya gudanar da aiki muna tunanin gobe kiyama za a tambaye mu akan abin da muke aiwata. Kuma kamar yadda na ce, mu mutane ne, muna iya kuskure, shawararmu tana iya zama ba daidai ba, shawararmu tana iya zama illa a matsayinmu na 'yan adam. To muna kira ga al'ummar jihar Katsina, duk abin da aka gani ake da shawara da shi, a ba mu shawara kuma a taimaka mu da addu'o'i. Allah Ubangiji, yadda muka yi kwana 100 muna wannan mulki a jihar Katsina cikin aminci, Allah ya ƙara ma jihar Katsina aminci, kuma ya sa mu ga shekarun nan 4 da za mu yi, mun yi cikin aminci, kuma rayuwar al'umma ta inganta. Allah ya kawo mu ƙarshen matsalar tsaron nan. Mutanen da suke rasa rayuwarsu da dukiyarsu kullum, muna jajanta masu ko muna yi musu ta'aziyya, ko muna son mu jaddada wa mutanen jihar Katsina, mu fa mun shirya yaƙar ta'addanci a jihar Katsina da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah za mu yi abin da za mu yi na ganin in Allah ya yarda sai wannan matsalar ta zama mu tarihi. Amma sai an yi haƙuri, abu ne da ya yi shekaru ana yi, kuma ba zai ƙare rana ɗaya ba. Yanzu in kun lura, sun hito da dabara ta matsa mamu lamba na attacks nan, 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 dan dai mu ce ku zo a zauna. Ba a zama, ba a zama, ba a zama da ɗan ta'adda. Sai dai ɗan ta'adda ya kawo kanshi ya ce mu ya haƙura, za mu anshe shi. Amma za mu yaƙe su izinin Allah, kuma Allah zai taimake mu a kansu, kuma ba za mu fasa ba. Wannan abin da duk wani zai mana ko a yi shaiɗancin da za a yi da sakarcin da za a yi ba zai deterring ɗinmu ba. Za mu ci gaba da yi kuma Allah zai taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.